Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan kowa ya wuni lafiya, Allah ya saka amin. Ga wani ɗan update da ya faru a Sidra. Dama kamar yadda GLN suka faɗa, insha Allahu ranar Monday, yau kenan, 7 ga wata, za a yi installing KYC system, bi ma'ana verification. Za dai a fara verification, amma ba su yi interfering akan cewa it is mass KYC ba ne ba ko me. Sun dai ce za a fara verification yau ranar Litinin, wanda na bibiyi abin sosai. Yau ƙarfe 8 na dare suka tafi maintenance na Sidra, ko in ce 7:40 da wani abu. To, duk wanda ya shiga KYC site zai ga gurin yana ɗan under maintenance haka. To amma duk da haka nawa ya ɗan shiga, to shine sai nake ganin wannan information ɗin a ƙasan document ɗina. Eh, duk wanda ya shiga cikin KYC ɗin shi, ka shiga, za ka ga sun maka rubutu a ƙasan document ɗinka. Duk da dai cewa baya log out. Idan ka je za ka yi log out, har yanzu gurin yana under maintenance, bi ma'ana dai za a yi KYC. Hakan yana nufi da cewa lallai Sidra yanzu sun shirya ma KYC, kuma KYC za a yi. Me Sidra suka faɗa? Saboda kowa ya sani, bari in yi shi a gaggauce. Aka ce, "Why KYC? Me yasa dole sai an yi KYC?" To sai suka ce KYC, know your customer. Wato KYC wato wani abu ne wanda ake sanin wanda ake mu'amala da shi, shine know your customer, ka san waye zaka yi mu'amala da shi. Kamar ka je banki yanzu, kun ga dole banki sun san customer, saboda me? Sun yi amfani da BVN ɗin shi wajen tantancewa da national ID, kaga dole sun san shi. So wannan shine a gurguje know your customer, ka san wanda za ka yi business da shi. Sai aka ce is essential for preventing fraud and ensuring secure transaction. Wato wannan an ƙirƙire shi ne kawai essentially saboda preventing, domin a kiyaye fraud, wato masu zamba cikin aminci ko yaudara, and ensuring secure transaction, domin a kasance duk wani abu da za a yi shi ya kasance cikin tsaro. Duk wata hada-hada ta kuɗi da za a yi babu maguɗi da yaudara a cikinta. Shine ensure secure transaction. Sai aka ce it help protect both you and the platform. Sannan kuma wannan KYC din zai kare ka kai me mu kenan user, waɗanda mu ba wai irin azzalumai bane ba da za mu yi wani abu, so zai kiyaye mu. Sannan kuma zai kiyaye shi wannan platform ɗin, bi ma'ana shi Sidra blockchain ɗin, da shiga matsala. Sai aka ce from unauthorized access and fraudulent activities, daga menene? Faɗawa hannun wasu abubuwa na zamba cikin aminci da kuma me? Fraudulent activities, da duk wani abu da zai iya shafar shi project ɗin domin ya samu matsala, kama daga irin licenses ko kuma wata ƙasa da aka yarjejeniya da ita, ta yadda ba wani activities da zai faru wanda ba a san da shi ba sakamakon me? Know your customer KYC. Unauthorized activities shine mutum ya damfara, yi damfara, ya gudu, za a iya kama shi through me? KYC. Ina fatan kun fahimta. So idan ba zan manta ba, kamar Bybit an yi masu unauthorized activity. Bybit an yi masa unauthorized activities wanda ya sa aka satan masu kuɗi at least almost 1.5 billion US dollar. So wannan abin shine ake cewa unauthorized activities, wani ya shammace ka yi maka wani abu. To bari a gaggauce dai saboda a lokaci. Sai aka ce daga nan tsakiya kenan, wancan mun gama na magana akan know your customer. Document requirement. Abinda ake nufi da document requirement, abinda ake so KYC ɗinka ya kasance shi document ɗinka, bi ma'ana wannan national ID ɗin, voters card, national license, driver license, international passport, whatever you provide, abinda ake so ya zama shine aka ce number one. Su Sidra yau suka yi wannan update ɗin, duk wanda ya shiga ƙasan document ɗin shi zai gani, saboda duk wanda ya san yana da matsala domin to ya san matsalar shi. Na farko aka ce abinda muke buƙata KYC document ɗinka su zamo, abinda muke buƙata document ɗinku ya zamo shine number one, clear and legible, wato ya kasance irin white scene da ka gan shi ka gan shi kawai, eh, lafiya lau, kuma legible, eh, bi ma'ana ingantacce. Number two aka ce not expire, sannan kuma bai yi expire ba. Number three, government issue, ya kasance gwamnati ta san da zaman wannan ID ɗin da za ka yi providing, shine na uku. Sai aka ce na huɗu, match your profile information, sannan kuma duk abin da ka sa ka tabbatar cewa ya yi matching da profile information ɗin da ka yi providing. Kun san a wajen sawa za ka sa first name, second name, code ɗin na wannan NIN ɗin, in NIN ne za ka sa national ID card, state, jiha, Najeriya, ƙasa, da waye da waye dai wannan requirement, to ya kasance is match based on your information you provided below. So zai kasance ka tabbatar da cewa komai idan suka duba zai kasance exactly it is you. So wannan shine farko abin da suke buƙata a shi document ɗin. Sai aka ce document tip. To bari mu bayani akan document tip. So document tips na ƙarshe shine aka ce number one, aka ce ensure good lighting. So a lokacin.
Da ka je Sidranka, kun san ana ɗaukar hoto a yi menene, selfie, ID, YY, ensure good lighting. Ka tabbatar da cewa wajen sa wannan document ɗin naka, gurin da aka ɗauki wannan abun ɗin akwai haske, whether face tracking ne, menene, selfie ID ne aka yi ma, akwai haske, ana ganin ka ƙiri da ƙiri, ta yadda da sun saka system ɗinsu ta yi reviewing ɗin information ɗinka, exactly za a ga matching face, waye waye, matching information directly ba tare da ɓata lokaci ba. Shine ensure good lighting. So wannan shine, yawwa, shine ensure good lighting when taking photos. So da abin da zaka ɗauka hoto ne na selfie, waye waye, akwai dai haske, ka tabbatar da cewa yana da haske, gurin is very clear, is white clear. Wannan shine na farko, number one kenan. Sai number two, sai a tsarin su na biyu suka ce place your document in a dark. Dan dai da yake bana ganin rubutun sosai, amma na riƙe abin da suka sa a number two, wanda suka ce, da yake bana gani za ku ji ban karanta shi ba sosai. So abin da suka ce shine number two, ka aje document ɗinka a guri mai duhu. Bi ma'ana, kamar a misali a ce abin da zaka ɗora document ɗin baƙi ne, kun gane, a ce baƙi ƙirin ne abin, a misali suka yi kenan. In ba za ka iya providing, amma dai ka tabbatar abin ko da ba baƙi ba, amma dai su a nan gurin sun yi recommending baƙi, ka aje shi ta yadda za ka ɗauke shi da kyau. National ID ne, voters card ne, idan za ka ɗauke shi hoto back and front ɗin nan, so ka aje shi guri wanda is very white, ba gaja-gaja a gurin. Amma sun yi recommending guri wanda yake flat, kuma a ce gurin baƙi ƙirin ne, document ɗin kaga zai fito fili da kyau kenan. So bari in duba number three. Aka ce avoid shadow and glare. Abin da ake nufi da wannan shadow, irin kamar a misali, for example, ni ne na zo zan ɗauke ka hoto, sai fuskar ka ta yi jiɓi haka, far ta yi jiɓi, shadow kenan, ya zama inuwa. Ina fatan an fahimta. Ko glare, irin a misali sai yanzu zan yi abun nan, kawai nan bayana duk irin kayi, a misali ina aiki kamfanin gidan kamar a misali gwangwan, za a ɗauke ni hoto, nan bayana duk ga kara, irin duk ga abubuwa nan da yawa, ƙarafa kar haka a bayana, no need. Ko kuma a ce a ɗaki za a ɗauke ka, duk ka sassagala kaya, ka sassagala kaya, ka tsaya saitin kayan a ɗauke ka, no need, ba sa buƙatar wannan. Ka tsaya gindin bango mai kyau wanda babu komi a bayan, kai kaɗai ne za a gani, kuma baka yi jiɓi ba, very fresh dai a ɗauke ka. So wannan shine number three, haka suke buƙata a yi abin. Sai mu ga, bari mu ga number four. Sai na ƙarshe aka ce wato keep all corner visible. Kun gane abin da ake nufi da keep all corner visible in the frame? Shine idan ka zo ɗaukar national ID card ɗinka, ko kuma kai idan za ka ɗauki kanka da kanka, national ID card ɗinka ka ai cropping ɗin shi ta kowane kwana, a ce duka tun daga gefen shi har ƙarshen shi duka ba wani guri da aka ɓoye. Ina fata an fahimce ni. Duk wani guri na jikin national ID card ɗin, kusan four corner ne, one angle, one angle, one angle, one angle ko? So duka kwanonin nan a ce sun fita, ba wani guri da ya hiding. Ina fata an fahimta. Haka wajen ɗaukar ka, a ce ba wani guri a jikin hannunka dai nan haka, a ce ba wani guri da ya ɓoye. So insha Allah, with due respect, ko kuma in ce wai by providing this information, insha Allah in dai AI ɗinsu ya capture ɗinka, to daga ranar kai kuma ka zama verified. So wannan shine, insha Allah muna da hope akan cewa insha Allah wannan mass KYC ɗin, tunda har yau an yi installing ɗin KYC site ɗin, to insha Allah komi zai zama wato very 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 well. Insha Allah muna expecting ɗin daga dai yau 7 ga wata zuwa 15 ga wata ko 12 ga wata, insha Allahu za a yi verifying mutane sosai fiye da yadda ba ma tunani insha Allah. Saboda haka duk wanda ba su yi KYC ba su kwantar da hankalinsu, waɗanda kuma suka yi KYC ɗin yana pending su ma su kwantar da hankalinsu, waɗanda kuma suke da gyara, AI ɗin nasu zai yi rejecting ɗin shi, sai ka gyara. Eh, duk ba wani abin damuwa. AI ɗin da ya zo ya gani ya ga bai gane ba da yawa, zai yi rejecting, sai ka yi amfani da wannan information ɗin kai komi correctly. So wannan shine main purpose akan wato magana akan KYC na Sidra. Insha Allah wannan shine hope namu, kamar yadda muke expecting insha Allah 15 ga wata zuwa 20 ga wata, in Allah ya yarda Sidra zai iya shiga kasuwa, za a iya fara swapping. Wannan haka suka rubuta, sai dai in idan Allah ne bai nufa ba. Sai dai idan Allah ne bai nufa ba. Yawwa, wannan haka suka rubuta, su suka rubuta a cikin ledger ɗinsu. Sai dai idan Allah bai nufa ba, ko wata matsala ta taso sun ɗaga ko wani abu. So wannan shine. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.